Ka taɓa samun canji a sunnar Allah ba. Ga yadda tsarin yake, tsarin ya zo ya jirkice ya canza, Allah ya ce ba za ka taɓa samun haka ba. Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana, sai ce sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi. A wani gu sai ce walan tajida li da ka dasa ko ka shuka, sai ka yi ƙoƙarin tanadin ruwan da za ka yi bayinsa. Idan ka ɗebi man gyaɗa ka zuba mishi, ba zai tashi ba. Ba don Allah ba zai iya tayar da shi da man gyaɗan ba ne, amma ba haka ya tsara ba. Tsarin da ya bayar, a zuba ruwa, wannan shi zai yi bayin itace ya tashi. Idan ka ga akuya, za ta haifi jinsinta ne akuya. Idan ka ga tinkiya, za ta haifi jinsinta ne tinkiya. Ba wai tinkiya ba za ta iya haihuwan akuya ba ne, ba kuma akuya ba za ta iya haihuwan tinkiya ba ne, ba kuma saniya ba za ta iya haihuwan akuya ba ne. Ba haka ya tsara ba. Saboda saninka da wannan tsarin yasa idan ka ga saniya da ciki, kakan ji kawai kasan jinsinta za ta haifa. Saniyar a Indiya take, a China take, a Saudiya take, a Najeriya take, a Nijar take, in ka ganta da ciki kasan jinsin ta za ta haifa, domin wannan tsari ne da Allah ya ɗora shi haka. Ba don wannan tsarin Allah ba zai iya jirkita shi ya canza shi ba ne, sai dai akwai fasalin da ya ajiye akan haka wannan abun zai gudana. To idan Allah ya ajiye tsari ma wani abu, wannan tsarin bai canzawa. Yadda kaga wannan misalin yake, yadda kaga wannan misalin yake, to haka alaƙarka da shi Allah take. Akwai tsarin da ya ajiye wadda akan wannan tsarin zai yi alaƙa da kai. In ba wannan tsarin ka bi ba, alaƙar ba za ta yiwu ba. To da ka samu wani yana so su yi alaƙar tsawon zamani, amma rashin bin hanyar da za a yi alaƙar, haka zai ƙara rayuwarsa a banza. Idan aka ce kana so ka tafi Kaduna ko kana so ka tafi Kano, ko ina za ka je akwai hanyar da ake bi a je. Idan ka ɗauki hanyar da ba ita ba ce hanyar da za a tafi Kaduna, sai ka ɗauki wata hanya da za a je wata jiha, duk yadda Allah ke son ka ba zai ɗauko ma Kaduna ya mayar maka da ita can ba. Kawai an gama ma kara, a turo maka ɗan aika a ce maka nan hanyar ba nan ba ne, ka canza tafiyar ka dawo ka bi daidai. In ka bi daidai sai ka samu Kaduna. Idan baka bi hanyar ba, ba za ka bulle Kaduna ba. Dukkan waɗannan misalsalu, 'yan uwa, ina ba mu su ne mu gane cewa idan akwai wani tsari da Allah ya ajiye, ka yi haƙuri ka bi wannan tsarin, matuƙar kana so ka riski abin da ake riska tsakaninka da mahaliccinka. Ga yadda ƙasarmu take, tana buƙatar addu'a, tana buƙatar aiki, tana buƙatar mu zam jarumai domin ƙasarmu ta zam abin misali. Duk duniya ba ƙasar da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu. Kuma duk ƙasar da ka ganta a gyara, 'yan ƙasan suka gyara ƙasansu. Duk duniya ba wata ƙasar da za ta shigo ƙasan nan ta zo ta gyara ƙasan. Ko mu yarda ko kar mu yarda, mu ne masu gyarawa. In mun ga dama mu gyara, in mun ga dama kar mu gyara, amma dai gyaran Allah ya danƙa shi a hannunmu. Wannan shine sunnar Allah. Yana daga cikin hanyar samun taimakon Allah akan duk abin da ka sa a gabanka, wadda wannan kuma shine tsarin Allah. Duk abin da kake so Allah ya shigo cikin wannan al'amarin, Allah baya shiga kai sai ya ga yunƙurinka akan wannan al'amari. Jama'a, wannan tsari ne na Allah, baya canzawa. Duk abin da kake so ka samu taimakon Allah a kai, Allah ya shiga cikin hidimarka, Allah ya shiga cikin al'amarinka, to wannan abin da kake so ko baka son shi, Allah sai ya ga yunƙurinka kafin ya shiga cikin hidimarka. In baka yunƙura ba, ba zai shiga ba. Wannan kuma baya canzawa. Shine ma'anan wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Allah ya ce ku cika mun alkawari na, in cika muku naku. In baka yi wannan farkon ba, ba za ka ga na biyun ba. Shi yasa tana daga cikin aya na Alkur'ani da da yawan musulmai suka haddace ta, suka san ma'ananta, amma ba su fahimci inda ta dosa ba. Shine inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bayi canza wa mutane yanayin rayuwa da suke ciki, halin da suka tsinci kansu a ciki, har sai sun canza da kansu. To ma'anan Allah ba zai canza muku ba sai kun canza, shine wannan yunkurin. Ba zai shigo cikin hidimarku ba, ba zai kawo tallafi da agaji a kanku ba, har ku sai ya ga yunkurin da kuka yi. To shi yasa idan muna buƙatar gyaran, muna buƙatar al'amura su daidaita, ba magana ne na hira ba, ba magana ne na taɗi ba, ba magana ne na aita tattauna shi a majalisai ba, magana ne na mu yunƙura, to Allah zai shiga cikin abun. Amma in muka bar abun a cikin taɗi da hira, kar ka taɓa tsammanin za ka ga wani abu sunkuyan abin da kake ciki. Wallahi wannan tsari ne na Allah kuma baya canzawa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Allah bayi gayyara, bayi canza yanayi da halin da mutane suke ciki, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su mutanen sun canza irin yanayin da suke rayuwa a cikinsa. Kenan kaga Allah zai canza muku ne lokacin da kuka tashi, ku kuka yunkura kuke so ku canza wannan abu. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin abin da Allah ya ankarar da musulmai wurare da yawa a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ankarar da al'ummarsa a cikin sunnarsa. Idan aka ce muna fatar mu ga ƙasarmu ta kyautata, mu ga ƙasarmu ta gyaru, ƙasarmu ta zama abin alfahari, al'ummarmu ta canza, to wannan yanayi da muke so ya canza yana alaƙa da yunƙurinmu na ganin mun samu wannan gyaran. To a nan Allah sai ya shiga cikin al'amarin, sai ya taimaka mana. Wata rana wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan an yi umarni da hijira daga Makka zuwa Madina, ya tashi ya fita zai yi hijira zuwa Madina. Ya yi tafiya sai mashashara ya buge shi, sai ya kwanta a hanya. Allah sai ya mai cikawa. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa, ayya, wane gashi hijirarsa bata cika ba, bai isa zuwa Madina ba. Allah sai ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce a'a, wa man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa ga Allah da manzonsa, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya, Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce cikakken ladansa na hijira ya tabbata a wajen Allah. Me yasa aka bashi cikakken lada? Saboda ya yunkura zai yi hijiran. Tafiya aka ce a yi na kilomita 300, sai mutum ya yi na 120, yana da niyyar tafiyar ko bai da shi? To wannan yunkurin ya sa Ubangiji ya rubuta mai ladan hijirarsa cikakkiya. Wannan yunkuri, idan Allah ya ce Ku yi abu kaza, ku tashi ku tinkari abun. In ba ku yi haka ba, Allah ba zai taɓa shiga cikin sha'anin ba. Allah ba zai shiga cikin sha'anin ba. Wannan tsari ne na Allah. Matukar kuna so ku ga wani abu na alkhairi, kuna so ku ga tabbatuwar wani abu na alkhairi, to sai kun yunkura wajen fuskantar wannan abun kafin nasara ta zo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari lokacin tafiya Tabuka. An yi nisa a hanyar Tabuka, an hau duwatsu, an shiga kwazazzabu, an tsallake kwarurruka. Annabi ya ce, inna bil Madinati la rijalan masirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa wa hum ma'akum, wa fi riwaya illa kanu ma'akum. Habasahumul marad, wa fi riwaya illa sharikukum fil ajr. Annabi ya ce a can Madina akwai waɗansu mutane, duk wani kwari da kuka tsallake, duk wata hanya da kuka tsallake, kuka haura, kuka gangara, Annabi ya ce tare ake ba ku ladan. Me yasa? Annabi ya ce saboda uzuri ya tsare su. Uzurin da gaske ne, ba dun wannan uzurin ba da suna tare da su. Idan za mu yi ta kawo irin waɗannan misalsalu, su ne kawai abin da za ka gani a cikin Alƙur'ani da Sunna. Babu yadda za a yi ka nemi wani abu a gun Allah baka yunkura ba. Shi yasa har laifi, har laifi mutanenmu suna yi. Za ka ga mutum na saba ma Allah, shi kansa in ya saba ma Allah ya yi kuka, ya damu, yana so ya bari, amma ya gagara bari. Me yasa? Saboda yana so ya bari ne, bai yunkura ba. Bai yunkura ba. Da ya yunkura, kaddara mutum ne yake da wani application a wayansa wanda yake kallon batsa ko wani abu da sauransu, ka tuba kuma abin yana cikin wayanka. In za ka shekarar 1000, Allah ba zai shiga cikin abin ba. Wata ce kuke da alaƙa na banza da ita, alaƙar kun kai ma baka so, amma har yanzu nambanta yana hannunka. Baka shirya ce ma Allah kana so ka bari ba. Kina so ki yanke alaƙa da wane ko ki bar harka kaza, amma shi wannan mutumin banzan har yanzu kina riƙe da nambansa, baki yi blocking ɗinsa ba. Ai baki shirya Allah ya shiga cikin sha'aninki ba. Wannan al'amari bayin Allah, haka Allah yake. Duk abin da kake so ya shigo, kai sai ya ga me kai akan abin da kake so ya shigo. Idan kuna so ƙasar ku ta gyaru, kuna so ku nemi taimakon Allah, kuna so ku yi addu'a ya shigo, kai sai ya ga kai ne kai wajen ƙasar ta gyaru. Akwai wani bawan Allah, fitinar da yake ciki shine kisan kai. Al-Imam Bukhari ya fidda hadisinsa, Al-Imam Muslim ya fidda hadisin, hadisin Abu Huraira. Idan da zai ga hula a kanka, hular ta mai kyau, in ya ce ka bashi ka hana shi, sai ya kashe ka. Annabi ya ce sai da ya kashe mutum 99 rayuka. Idan ya yi kisan, abin sai ya dame shi. Lokacin da ya yi kisa na 99, sai ya je ya samu wani mai ibada, sai ya tambaye shi, ya ce mishi, ni abin da nake ya dame ni, yanzu laifuffuka na ɗin nan Allah zai yafe mini? Ya ce kai, abun kan ya yi girma, Allah ba zai yafe wannan laifin ba. Sai ya kashe shi. Annabi ya ce ya cika na 100 da shi. Abun ya sake damunsa. Daga baya sai je ya samu wani malamin addini, ya tambaye shi, ya ce mishi, ga irin laifuffukan da nake yi, ga irin rayukan da na kashe, shin Allah zai iya yafe mini? Allah zai shirya da ni? Ya ce ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah, amma matsalarka da ka gagara daina wannan mugun aikin, har yanzu kana tare da abokanka wadda kuke wannan aikin, kana zaune a inda kake laifin, kana kaza, kana kaza, kana kaza. In dai da gaske kake so ka fita daga cikin laifuffukan nan, to ka bar inda kake laifin, kuma ka ƙaurace ma waɗanda kuke tare akan laifin. Ya ba shi shawara, ya ce akwai gari kaza, bayin Allah ne a zaune a wajen, ka je ka zauna a cikinsu, ka bauta ma Allah tare da su. Sai ya yunkura, ya je ya tattara nashi ya nashi, ya shirge, Ya ɗauki kayansa ya fita ya bar gari. Kafin ya isa garin, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajali ya cin mishi. Ƙarshen hadisin, Annabi ya ce mala'ikun rahama ne suka ɗauke shi. Me yasa yanzu ya dace? Saboda yanzu da gaske ne yana so ya bari. Wadda ya iya barin mahaifarsa, ya bar garinsa, ya bar inda ya saba don ya gudu malaifin da yake aikatawa, to yanzu ya nuna ma Allah da gaske ke so ya bari.
Allahu akbar.
Wannan in za mu yi ta buga misalsalu, haka suke cikin Alkur'ani da su. A cikin Suratu Tauba, lokacin da munafukai suka noke, suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Tabuka, sai suka zo suka yi ta kawo mishi uzuri. Allah sai ya karyata su, ya ce walau aradul khuruja la'addu lahu udda. Allah ce ƙarya ne, inda sun yi niyan bin ka Tabuka, da sun shirya tafiyan kafin lokacin tafiyan. Wato Allah yana so inda gaske ne ya ga wani abu a ƙasa. Jama'a ne muna fahimta? Ya ce walau aradul khuruja, inda sun yi niyan fita su bi ka Tabuka, la'addu lahu udda, da sun yi tanadin fita yaƙi, da sun yi tanadin fita su bi ka. Rashin yin wannan, Allah ya ce ƙarya ne, dama ba su yi niyan fita ba. To wannan yunƙurin shi al'ummar mu take buƙata. Magana da baki ba yunƙuri sunansa buri, burace burace. Allah ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Allah ce maganan aljanna ba burace buracen ku ko burace buracen ahlil kitabi ba. Aiki ake buƙata a ƙasa domin tabbatuwar manufofi na alkhairi, domin tabbatuwar nasara a tsakanin bayin Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Allah ya ce sallama, miƙa wuya, ka saduda. Ya ce Allah na saduda. Allah sai ya jefo mishi jarrabawa. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Yace mishi ɗana, na yi mafarki, a mafarkin nan an mini umarni in yanka ka, don na ga ina yanka ka, mu kuma annabawa mafarkinmu gaskiya ne. Kala ya abati, sai ya ce ya baba, if'al ma Umar, zartas da abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah minas sabirin. In Allah ya yarda zaka same ni cikin masu haƙuri. Allah ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun duka suka miƙa wuya, Annabi Ibrahim ya sallama zai yanka ɗansa Annabi Ismail, Annabi Ismail ya miƙa wuya a yanka shi, watallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshinsa yadda ake yanka dabba. Wana da yana an ya Ibrahim. Allah ce sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce mishi sake shi mu tafi, dama kawai muna so mu ga yunkurinka da gaske ne.
Allahu akbar.
So wannan shine abin da yake tsarin Allah akan bai. Duk abin da kake so, duk abin da kake so wajen mu'amalantar Ubangiji, sai ya ga wannan abun a ƙasa. Ai akwai hadisin Bukhari da Muslim, Annabi ya ce idhal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai suka yi karon batta, kowa da makami a hannunsa, kowa ya riƙe takwabi ko ya riƙe wuka ko ya riƙe makami zai farma ɗan uwansa, falqatilu wal maqtulu fin nar. Annabi ya ce da wadda yayi kisa da wadda aka kashe duka 'yan wuta ne. Kila ya Rasulullah, hadha alqatil. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, wannan yayi kisa, in ya tafi wuta daidai, fama balul maktul, amma wadda aka kashe shi kuma mai nashi? Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, ai yayi yunkurin kashe dan uwan. Me yasa aka kai shi wuta? Wannan yunkurin bai samu ya kashe ba, amma yayi kazar-kazar. To wannan kazar-kazar ɗin shin Nasara ce bai samu ba, sai aka sa shi a cikin 'yan wuta. Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, yayi kwaɗayi iya ƙoƙarinsa ya kashe wancan ɗin, nasara ne bai samu ba. To idan lalacewa ne yunkuri ne, idan aikin alkhairi ne yunkuri ne, amma duk surutun da al'umma za ta yi akan tana so ta ga wani abu na alkhairi, wallahi in ba ta ajiye wani abu a ƙasa ba, Allah ba zai shiga cikin sha'anin da ba. Allah ya ce wallazina hatadaw zadahum hudan. Allah ya ce wanda yayi yunkurin shari'a, Allah ce sai mu kawo mai shari'a. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, sai ya ce wazidnahum huda. To ƴan uwa masu albarka, da yawa mukan tashi mu ta roƙon Allah akan abubuwa, amma hanyar da za mu bi mu dace ba mu sani, hanyar da za mu bi mu dace ba a sani ba. Ba zai yiwu muna rayuwa akan son zuciya da ƙin gaskiya kuma ka ce kana so Allah ya zo ya gyara maka al'amarinka. Yunƙurinka na neman shari'a, fafutuka da za ka yi na neman shari'a shine dalili da zai tabbatar da shari'a kake nema, kuma kana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo cikin al'amarinka. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Ya ce idan kai azama, kai himma, to ka dogara ga Allah. Ashe sai an samu azama kafin a samu taimakon Allah. Abu na biyu shine roƙon Allah da kuma komawa zuwa ga Allah. Kamar yadda muka ambata, duk lokacin da bayi suke so Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin al'amarinsu, su koma zuwa ga Allah, su yi yunƙuri na neman tabbatuwar abin da suke so a wajen Allah, Allah zai taimake su. To idan suka yi riko da wannan sababi, to abin da ake buƙata shine athiqatu billah, shine kuma su gamsu cewa Allah zai iya wannan abu. Karka kalli ta ina ne lallai a lissafinka nasarar za ta zo. Allah yakan bullo da nasara ta inda lissafin bawa bai taɓa zuwa ba. Matukar bawa ya gamsu da taimakon Allah, ya gamsu Allah Allah ne, ya kuma tsaya akan abin da aka ce ya tsaya, Allah yakan zo da sabubba. Lokacin da aka yi bishara mana Saratu cewa za ta haihu, lokacin ta haura shekara 80 a duniya, sai mamaki ya kama ta. Mala'ika Jibril ya ce mata, a ta'ajabina min amrillah? Mamaki kike game da al'amarin Allah? Ai likita ne in ya ce za ki aihu za ki mamaki, amma yanzu maganan Allah ake yi. Ta haihu ko ba ta haihu ba? Ta haihu. Nana Maryama lokacin da aka turo mala'ika Jibril ya mata bishara za ta haihu, kala ta ce, anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Ta ce ta yaya maganan haihuwa? Ba ni da miji, ban yi aure ba, ni ba karuwa ba ce, ba na zina. Kala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Yace Allah ya ce miki abu ne mai sauƙi, duk lissafin abu na da wahala nan idan an samu ƙwararru ne a fagensa, su da su iya cewa zai yiwu ko ba zai yiwu ba, amma in an jingina abun zuwa ga Allah ba abin da ba zai yiwu. Yadda da Allah, miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yarda da hakan da gamsuwa da hakan, to Allah zai kawo sababin nasarar ta inda baka taɓa tsammani ba. Lokacin da aka tafi yaƙin Badar, musulmai sun tafi ba su wuce 300 ba, abokan gaba sun kai 1000 ko sun haura 1000. Allah ya ce, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka nemi taimakon Allah da gudumawar Allah, fastajaba lakum, Allah sai ya amsa muku, Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah ce zan sauko da mala'iku 1000, tawaga bayan tawaga su sauko su shiga. Sun taɓa tsammanin ta nan taimakon zai zo? Idan Allah zai taimake ku, lissafinku ba zai iya riskansa ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan muka yi yunkuri, yunkuri na gaskiya, muka nemi taimakon Allah, Allah zai shiga cikin al'amarin. Lokacin da Fir'auna suka yi hasashe akwai barazana ma gwamnatinsa ta hannun Banu Isra'il, sai ya ɗauki mataki. Duk wata ƙofa da Banu Isra'ila zai yi amfani da ita zuwa ga kowace irin nasara, a datse ta a Misra. Shi ne suke gaya ma Annabi Musa, "Udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." Tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ake yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Saboda me? Saboda wancan hasashe da aka yi na waccar barazana wa gwamnatin Fir'auna. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah sai ce, "Wa nuridu an namunna 'alal ladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum wa numakkina lahum fil ardi wa nuridu an namunna 'alal ladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan." Haka ne ko? "Wa naj'alahum alwarithin." Allah ya ce to duk matakin da ake ɗauka a Misra, Allah ya ce wa nuridu, to mu kuma yanzu abin da muke so, in ji Allah, abin da muke nufi, an namunna 'alal ladhina stud'ifu fil ardi, waɗanda ake walakantawa a Misran nan, Allah ya ce za mu ba su Misran a hannunsu, da mu ba su dama. Wa numakkina lahum fil ardi, da mu ba su tamkini, gindin zama a ƙasar Misra. Wa naj'alahum alwarithin, za mu sanya su magada, su da su maye ƙasar, su mamaye ta. Wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ce za mu nuna wa Fir'auna da Hamana da gayyarsu abin da suke tsoron kar ya faru zai faru. Ya faru ko bai faru ba? Wannan shiri da Allah ya shirya na juyin juya hali wa Fir'auna, wadda zai zama shine jagoran, a gidan Fir'auna ya tashi. Shiri ne na Allah. Yana daga cikin hikimar Allah. Idan ɗan wani zai maka laifi, ka je ka sa a tsare shi, laifin sai sa ɗanka ya maka. Ba shi kenan ba? Duk satan da za a ma a duniya, ɗanka ne yake maka. Inda ɗan wani ne, da yanzu ya shekara 2 ko 3 a kurkuku. To shi Allah sai bullo maka ta inda baka tsammani. Mace ce za ta zo ta wuce, ka ga ta maka, ta maka, ka bi da kanka, ka je ka saya da kuɗinka. Daga ran da ta shigo gidanka, ka rabu da zaman lafiya a rayuwarka. Ba sai ya turo wani ya ma ukuba ba. Banu Nadir, ƙarfin da suka yi a Madina, Allah ya ce masa bai kuma ba ku taɓa tsammanin za a fidda su a Madina ba. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Allah ya ce masa bai ma zanantum an yakhruju. Ƙarfin da Yahudawan Banu Nadir suka yi, Allah ya ce masa bai ba ku taɓa tsammanin ƙarfin sun nan za a iya koran su a Madina ba. Daga ƙarshe abin da ya faru, Allah ce wa atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Allah ce sai na bullo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Gidajensu ma da hannunsu Allah ya ce su rushe, suka rushe shi. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Kuka yi gamsu da Allah, kuka yarda mai taimako ne, to zai zo da taimakon ta inda lissafinku bai taɓa kaiwa wajen ba.
Nasarar da Allah ya ba wa Banu Isra'ila, nasarar a gidan Fir'auna aka ƙyanƙyashe ta. To Allah haka yake yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce zai bashi mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To shi Allah haka yake. Idan kana so ka samu taimakonsa, abu na farko abin da kake bukatan ya ga ka tashi tsaye a kai. Idan kana so ka bari ne, ya ga ka tashi tsaye a kai. Na biyu, ka yadda cewa zai taimake ka. Ka yarda cewa shi ne mafificin masu taimako. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, ya ce fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Allah ya ce ku tuna lokacin kuna 'yan kaɗan ko musulmi, mustad'afuna fil ardi, waɗanda aka raunanar a bayan ƙasa, ku ne kaskantattu, walakantattu. Kowa zai iya cin mutuncin musulmi, ta sha a banza. Kowa zai iya taɓa musulmi a Makka. In an taɓa ka kuma an taɓa a banza, ba dama a bi makani. Takhafuna an yatakaffafakum nas, kuna tsoron kar a cizge ku, kar mutanen Makka su cizge ku a garin Makka. Gidanka gidanka ne, ka san duk lokacin da ake so a karɓi gidan da a karɓa. Gonarka gonarka ce, lokacin da ake so a karɓa da a karɓa. Za a karɓe jarinka, za a ƙwace. Fa'awakum, Allah ya haɗa ku, ya tara ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku, ya karfafe ku da taimakonsa, wa razaqakum min at-tayyibat, ya azurta ku da dangin nau'ukan abinci da kayan arziki, la'allakum tashkurun. Allah ci don ku yi godiya. Saboda haka abu na farko, wani yunkuri al'umma ta yi ko take yi na ganin ta fita daga cikin halin da take ciki? Wannan yunkuri da za ta yi shine sababi da zai sa Allah ya shiga cikin al'amarinta. Lokacin da ta nemi taimakon Allah kuma, ta yarda Allah shine mai taimakon. To dukkan waɗannan ababa da muka ambata abubuwa ne da ba su tabbatuwa ga kowane mutum, dole har sai ya yaƙi son zuciya. Son zuciya shine karkatan ranka zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Ga wani abu da ka san daidai ne, ga wani abu da ka san daidai ne, ko abu kaza ka san ba daidai ba ne, bayan ka san ba daidai ba ne ka ci gaba da tafiya a kansa. Wannan shine son zuciya. Ko ka san wani abu daidai ne, ka ƙi bin daidai ɗin, ka yi ta bin rashin daidai, wannan shine son zuciya. Shi yasa shi son zuciya yana daga cikin alama bayyananniya ga kowane mutum. Idan duk duniya sun gagara ma hukunci, to kai za ka iya hukunta kanka. Daga lokacin da ka gano kai ma'abucin bin son zuciya ne, to ka tabbatar ma kanka kai ɓatacce ne. Daga lokacin da kai ka yadda ma'abucin son zuciya ne, to ka tabbatar ma kanka kai ɓatacce ne. Yana daga cikin abin da matuƙar al'umma ko wani daga cikin al'umma ya ce zai yi tafiya a kan son zuciya, to baya nasara har abada, har abada baya nasara. Maƙiyanka ba za su yi galaba a kanka ba, ba za su iya cutar da kai ba irin cutar da kai da son zuciyarka za ta ba. Ga yadda ya kamata ka yi a kasuwarka, haka shi ya kamata, saboda wani abu na son zuciyarka sai ka ƙi yin abin da ya kamata, ka yi abin da kai shi ne kake ganin ya fi maka daɗi. Ga abin da ya kamata ka yi a ofis ɗinka, ka san abu kaza shi ne ya dace, Sai ka yi abin da bai dace ba. To abubuwa guda biyu ne. Abu na farko dai, ka yarda ka gamsar da kanka kai ɓatacce ne. Na biyu, ka gamsu kuma ba za ka yi nasara ba a rayuwa. Wannan ƙa'ida ce Allah ya ajiye. Dukkan al'ummomi, dukkan wani mutum da za ka taɓa karanta ƙissansa ko a karanta ma ka ji, idan ka ji ya halaka ko sun halaka, iya abin da ya halakar da su shine son zuciya. Shine son zuciya. Abin da ya halakar da su son zuciya. Allah ya ba da labarin wani malami a Suratul A'raf: watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka ba su labarin wannan wadda muka bashi ayoyinmu, mun bashi karatu. Allah ya ce mun bashi karatu. Fansalaka minha, Allah ya ce sai tubo a karatu. Fa atba'ahu shaytanu, ai fa adrakahu shaytanu, yana fita a karatun, Allah ce sai shaytan yayi attacking ɗinsa. Fa kana min algawin, sai zan cikin halakakku. Walau shi'ina, Allah ya ce inda mun so, la rafa'nahu biha, da mun ɗaga darajarsa da wannan ilimi da muka bashi, walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Allah ya ce amma sai muka ga wannan malamin damuwarsa duniya da bin son zuciyarsa. Iya abin da ya kifar da shi shine barin abin da yake daidai ya je ma abin da ba daidai ba. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ya ce kai baka ga wadda ya riki abin bautarsa son zuciyarsa ba? In bayi son abu, ba wadda ya isa ya sa shi. Idan kuma yana son abu, ba wadda ya isa ya hana shi. Wadda rayuwarsa ta zama haka, ya ce to zuciyar ta zama abin bauta. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ya batar da shi akan ilimi, ya bayyana mishi, ya san daidai, ya san ba daidai ba, ya gamsu cewa zai tafi akan ba daidai ba. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Allah sai ya toshe jinsa, ya toshe zuciyarsa, ya toshe, ya sa yana akan idonsa. Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, wa zai iya shirye da shi in ba Allah ba? Ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Bin son zuciya shi zai sa wannan likita ne a ka'idan aikin ya san ga abin da ya dace a yi, amma tun da watakila yana son kuɗi, tun da watakila yana son abu kaza, sai ya karkatar a yi abin da ba shi ba ne. To daga lokacin da ya ratsan nan, ya ratse kenan. Watakila wannan injiniya ne, idan a harkar gini ne ga abin da ya dace a yi, amma tun da akwai wata buƙata tashi ta son zuciya, sai a ƙi yin abin da ya dace, sai a yi abin da zuciya yake so. Daga lokacin da kaga kana wannan rayuwar, ka tabbatar kai halakakke ne, ba za ka taɓa nasara ba. Ƙa'idar da Allah ya ajiye a Ƙur'ani, fa amma man khafa maqama rabbihi, sai ya ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah, ya hana ransa bin abin da take so, aljanna shine makoma. Allah ce in baka iya haka, wuta ita ce makoma. In baka iya haka, wuta ita ce makoma. Wa amma man tsaga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Kowane bawa yayi ƙoƙari, iya ƙoƙari, yayi ƙoƙari, iya ƙoƙari ganin ya kauce ma son zuciya. Ba wadda ya taɓa bin son zuciyarsa kuma ya dace. Me ya kai Fir'auna abin da ya kai shi? Son zuciya. Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ma mutanen Makka bayani, ya musu bayani. Allah sai ya ce fa in lam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ce in dai sun ƙi su amsa, Allah ce ka san kawai abin da suke bi son zuciya. To son zuciya shine ga abin da shine daidai, ka ratse ka yi abin da kake so. Alama ne bayyananne na ma'abocin haka batacce ne.
Alama ce ta taɓewa. To babu yadda za a yi wata al'umma, babu yadda za a yi wata al'umma ta kai zuwa ga nasara, ba yadda za a yi wani bawa ya kai zuwa ga nasara kuma tafiyar akan son zuciya, tafiyarsa akan son zuciya ba zai yiwu ba. Ba a taɓa haka ba a cikin sunnar Allah. Abu na ƙarshe, jan hankalin 'yan uwa game da maslaha ta al'umma. Wato tsarin da Allah ya ɗora mu a kai na rayuwa tsari ne na gabaki ɗaya. Idan aka ce wannan farfeso ne, ka bibiyi rayuwarsa, ka ga tun tasowansa, tun daga farkon karatunsa, waɗansu jama'a ne suka yi gayya suka mai da shi farfeso. Ilimin da yake da shi ɗin ba a gidansu aka koya mishi ba. Wanda ya koya mai lissafi daban, wanda ya koya mai turanci daban, wanda ya koya mai physics daban. Wata ilma yanzu bai ma san sunan wanda ya koya mishi physics ɗin ba. Wato al'umma ne suka yi taron dangi suka mai da kai haka. To hakkin al'umma ne a kanka, kai ma ka yi aiki ka mai da waɗansu mutane. Duk wadda ka ɗaga ido ka gan shi, taron dangi waɗansu suka yi suka mai da shi yadda yake nan. Wani farfeso ne a harkar lissafi, za ka samu tun da ya fara karatun har ya gama a familinsu ba wadda ya koya mai lissafi. Bare ne da dangi suka haɗu, wancan ya kawo gudumawa kaza, wancan ya koyar da shi kaza, wancan ya koyar da shi kaza, wancan ya sanar da shi kaza, yau sai ya zama kaza. A wannan tsarin Ubangiji ya yarda mu gudanar da rayuwarmu. Duk lokacin da ka ce kai za ka yi rayuwa ne don kanka da maslahar kanka, rayuwar har abada ba za ta yi albarka ba. Ba za ta yi albarka ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun yana shan mama, tun yana shan mama, Fir'auna yake ɗaukan ɗawainiyansa. Malamai suka ce sai da ya haura shekara 30, duk abin da ka gani tattare da Annabi Musa, Fir'auna ne ya yi. Bayan Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zama manzo, ya kuma aike shi ya zo ya ma Fir'auna wa'azi. Da ya zo ya tsaya ya gabatar da aiken Allah zuwa ga Fir'auna, abu na farko da Fir'auna ya fara yi, sai ya fara goranta mishi waɗancan abubuwa da ya mishi. Qala alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Yace yanzu Musa, kai ne zaka zo kana gaya min wannan magana? Alam nurabbika fina walidan, tun kana jariri nake ɗaukan ɗawainiyarka. Wa labithta fina min umrika sinin, ka zauna a hannunmu tsawon shekara da shekaru muna kulawa da kai. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. A hakan kuma na jinina na jikina ka kashe wani ka gudu. Ya ce mishi, Musa, wannan butulci duka ya gama jero ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam waɗannan. Kala sai Annabi Musa ya ce mishi, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya ce mishi, yanzu duk wannan ni'imomi da kamun, falala da kamun, taimakona da kai, kana jin suna da kima a gona bayan ga 'yan uwana banu Isra'il kana bautar da su? An abatta bani Isra'il. Wadda yake da manufa bai taɓa auna kansa da alkhairi ba, matuƙar jama'arsa da al'ummarsa ba su riski alkhairi. Bai taɓa wannan ma'aunin, ma'auni ne na masu rashin manufa. Yau ne ko gwamnati aka kafa, shi in ya ci ya samu to ta yi kyau. In kowa bai amfana ba, shi ta mishi. In kuma bai samu ba, in duk al'umma sun amfana, to shi ba a yi ba. To ba haka Allah ya tsara rayuwarmu ta kasance ba. Duk lokacin da za ka rayu, ai Annabi Musa bai yi inkari ba Cewa yayi wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, ya ce yanzu waɗancan ni'imomi da ka mini shine kake goranta mini, an abatta bani Isra'il, ya ce bayan ga ƴan uwana banu Isra'il kana ta bautar da su. Yace mishi wancan abun da ka mun ba shi da kima. Kullum kullum mai manufa yakan kalli jama'arsa da al'ummarsa ne, ba yana kallon kansa ba. Nasarar al'ummarsa nasara ce ko da shi bai isa zuwa ga nasarar ba. Faduwar al'ummarsa faduwarsa ce ko da faduwar bata iso kansa ba. To dole al'umma ta zama al'umma rayayya, al'umma rayayya, al'umma mai manufa, al'ummar da take fatar nasara a bisa tsari da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ya ma zuriyarmu albarka. Allah ya albarkaci ƙasarmu. Allah ya saukar da aminci a cikin ƙasarmu. Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke tafe, Allah ya sa a yi su cikin alkhairi. Allah ya sa alkhairi ya biyo bayan wannan zaɓe. Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairansa duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah ne wannan tambayan da zai jinkirta, a satin nan za mu gabatar da muhadara akan wannan matsala. Domin wani abu ne da ya zama ruwan dare kuma ya zama abin mamaki, musamman ga al'ummarmu. In na ce al'ummarmu, ma'ana ga musulmai. Wannan yake nuna mana cewa da yawan al'ummar musulmai dama ce ba su samu akan haram ba.
Na'am, gaskiya ne.
Dama ce ba su samu akan haram ba. Abin da yake faruwa yanzu akan maganan canjin nan, wallahi abin tsoro ne. Yana daga cikin laifuffuka da Allah ya ƙifir ya saurari ma'abocinsa shine riba. Riba jallayi ne da Allah. Duk shegantakanka ka kiyaye riba. Duk shegantakan mutum, duk tsiyan mutum ya kiyaye riba. Riba yana daga cikin abin da Allah ya ce fito na fito ne da shi. To mutane sun tsunduma a cikin wannan masifar, har waɗanda kake ganin kamar kamar hakan ba zai faru da su ba. Fa wadda ma yake da ma wani wai shubuha ko wani abu da yake so aureware ba, tsuran kuɗi da kuɗi. Dirhami ɗaya na riba, dirhami ɗaya na riba da mutum ya ci, Annabi ya ce ya je gaban Allah da zina guda 33, ya fi mishi sauƙin haɗuwa da Allah. Idan mutum ya ci riba, idan mutum ya ci riba, cin wannan riban laifin da ya yi, Annabi ya ce bai kasa ya yi zina da uwarsa ba. Wato inda uwarsa ya je ya nema, da ya fi mishi sauƙin haɗuwa da Allah akan cin wannan riba. Wasa wasa banda wasa da riba. Duk tsiyanka, maganar riba ka kai nesa da ita. Saboda haka insha Allah zai ji bayani in Allah ya yarda. Amin. Ai wannan kusan shine abin da darasinmu ya kunsa.
Na'am.
Abu na farko dai, dukkan zukatan bayi a hannun Allah yake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wato ba wani wadda taurin kansa da tsiyarsa wai yafi ƙarfin Allah.
Babu. Ba wadda ya fi ƙarfin Allah ya tankwasa shi. Babu. To duk abin da ake nema a gun Allah sai an bi Allah. In ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoronmu ne? Ba zai yiwu ba. Saboda haka waɗannan hanyoyi na farko dai, idan abin da ya shafi zaɓe ne, shine kamar yanzu abin da muka ambata, ka kau da maslahar kanka in kana son zaman lafiya. Akwai abin da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Abin da mutane ba su tsoro kuma shine babban abin tsoro, ƙarshen rayuwa. Annabi ya ce innamal a'malu bil khawatim. Rayuwa, annabi ya ce ba farkon ba, ƙarshe. Kar ka ganka a Abuja, wallahi baka san inda zaka ƙare ba. Wallahi baka san inda zaka ƙare ba. Kar ka ganka yau kafi ƙarfin abinci, kafi ƙarfin kaza, kafi ƙarfin kaza. Wallahi in ta juyo ƙarshe, maganin da zaka sha sai an nemi taimako kafin a saya maka. Wannan ba zai kirgu ba. Ita rayuwa, innamal a'malu bil kawatim. Annabi ya ce rayuwa ba farkon ba, ƙarshe. Ka shirya ma kanka rabuwa da rayuwa lafiya. Duk lokacin da ka tashi za ka yi wani abu, ka kalli iya abin da shi ne ya bayyana maka alkhairi, kar ka yadda ka sa son zuciya a ciki. A satin nan da ya wuce mun yi lacca rana ita yau, ran Laraba da ya wuce, game da abin da ya shafi waɗannan zaɓuɓɓuka. Kuma insha Allah wanda ya nema zai ji ƙarin bayani a kai game da abubuwan da suka shafi zaɓe da abin da yake wajibi a kan shi wadda zai kaɗa kuri'arsa. Wannan kuri'ar, wallahi tallahi, in ka kaɗa ta, wallahi da a tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Wallahi mana, wannan kuri'a da za ka dangwala, Allah sai da ya yi rantsuwa a ƙur'ani ya ce fawa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ce duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, Allah ce lokacin da za ka yi, Allah ce ina ji ina kallon ka. Wallahi ba babban abun da ke ɗaga hankalin mai imani kamar a ce abu na alaƙa da hisabi, a ce za a kira ka a tambaye ka akan abu kaza. Wallahi duk wadda ka zaɓa sai ka gaya ma Allah dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Annabi ya ce akwai mutane guda uku da kwata-kwata ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da su ba. Daga cikinsu annabi ya ce akwai mutumin da ya yi mubaya'a ma wani shugaba, ya goyi bayansa, amma bai yi haka ba sai don a bashi wani abin duniya. Ba maslahar al'ummar sai kalla ba, ba cancanta sai kalla ba, ba dacewan sai kalla ba, wani abu yake so a bashi. Annabi ya ce kwata-kwata Allah ba zai yi magana da mutumin nan ba ranar alkiyama. Saboda bai saboda ya ci amanar mutane. Za ka iya ka kaɗa kuri'ar kafin a rantsar da shi ka mutu, kafin a rantsar da shi ka mutu. Kuma girman kaɗa kuri'a ba laifi ba ne da za ka yi shi yau da daddare ya wuce, gobe kuma an gama. A'a, wani abu ne za ka dasa ya yi shekaru yana gudana. Saboda haka akwai buƙatar ka yi lissafi. Idan abin duniya ne, ka kalli waɗanda suka yi kafin kai ka samu damar. Ai an yi ofis ɗinka, ai ba a kanka aka shata shi ba, wani ne ya fita ai ka shiga, kai ma da ka fita, zai wuce. To in kana so ka more rayuwa, dama ka kalli waɗanda suka gabace ka. Duk ƙur'ani haka Allah yake yi, yake gaya mana, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim. Allah ce ba za ku kewaya ba, ku je ku ga ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya kasance. In harkar mata kake yi, ka dubi waɗansu da ka sani a harkar mata, ka ga yaya ƙarshen. Idan harkar karuwanci ne, ki koma ki dubi karuwan shekara 20 da suka wuce, yanzu suna ina, wace rayuwa yau suke ciki. Duk abin da ka ɗauka a rayuwarka, Allah ce ka dubi wadda suka gabace ka a wannan fil ɗin, za ka ɗauki wa'azi. Ka kalli wadda suka gabace ka yanzu a ina suke, a wani hali suke, wace irin rayuwa suke. Ga mai hankali ya ishe shi duk Abin da muke yin nan wallahi zai zo ya wuce. Malam, wallahi wata rana wadda ya san kama a Najeriya ya mutu. Duk Najeriya za zuwa wai gari, wallahi ba wadda ya isa ce ya san ka. Wadda ya san kama ya mutu. Iyakaci abin da kai na alkhairi yana ajiye, abin da kai na sharri yana ajiye. Lukman yake gaya ma ɗansa, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace mishi, ɗana, ka ji da kyau, innaha kasla hasana aw sayyi'a. Yace mishi duk abin da ka aikata a duniya, mai kyau ko mai muni, in taku misqala habbatin min khardalin, abin da ka aikata nan in ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakra, kuma a ce da ka ɓuya cikin kurman dutse ka shiga ka aikata, aw fi samawati ko sammai, aw fil ardi ko cikin ƙasa, ya ati bi Allah, Allah zai zo maka da wannan abu.
Allahu akbar.
Saboda haka dai kar ka ɗauka maganan kaɗa kuri'a maganan hira ne da tafawa da dariya da wasa. A abu ne da yake cikin hisabinka. Wani abu ne da in ka kaɗa, ka kaɗa ne wa kanka da 'ya'yanka da kowa. Kuri'ar da za ka kaɗa, har 'yarka da take goye ka kaɗa mata, domin da kuri'ar kun za a mulke su.
Gaskiya ne.
To mai hankali yana buƙata ya lissafi. Saboda haka dai wannan maganan ba magana ce ta hira da kaza kaza ba, magana ce ta lissafi. Idan ka yi iya abin da ka yi, Ubangiji zai shiga cikin abu. Amma dai kar a ce rashin tunani ko rashin sanin ya kamata shine zai jagoranci tunaninka. Allah ya samu dace. Malam, na gaji haka. To shi kenan, adalla.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi.